A haka nake son ƙaton ɗuwawun matata, cewar G-Fresh. Babiyana ta yi magana kan ƙona shagon Rahama Sa'idu. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine gogon naku fa Kano State Material ya zazzafan martani wa mutanen da suke ta zagin matarsa kan cewa jahila ce. A dai TikTok ɗin a halin yanzu ana ta faɗa da G-Fresh da kuma 'yan comment section, inda suke ta caccakar matar tasa da zagi da aibu, inda suke cewa in ban da ƙaton ɗuwawu babu abin da take da shi, babu ƙwaƙwalwa kwata-kwata, da mazaunanta take tunani. Wanda hakan ne fa ya ɓata G-Fresh ɗin rai, ya fito midiya ke bayyana cewa e, ya yadda da ƙaton ɗuwawun matar tasa, a hakan kuma yake son ta. Saboda haka duk wacce take da ƙaton ɗuwawu to ta zo ta, yana neman ta, zai bata kyauta. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idan ku yadda G-Fresh Kano State Material ya bayarwa da waɗannan ɓata gari martani. Amma kafin nan, ku danna mana subscribe.
Wannan yana magana waya kan ilimi ne, irin wai matata ba ta jin turanci. Allah ya tsine wa turanci, Allah ya tsine wa turanci. Turanci yayi nan, yayi nan. Gashi nan kuna ga abin da ya rubuta, kaga irin abun da aka ce wai saboda matata ta za ta ce welcome ɗin nan, wai ta ce welcome. To Allah ya tsine wa welcome nan, kutumar uban welcome din. A kaga irin abun da aka ce muku, ku auri mai ilimi. Wai turanci ne ilimi? Turanci ba ilimi bane dai. Ku auri mai ilimi, ga ta nan dai kuwa sai fama katon duwawu. To ai katon duwawu ya ai billahi allazi la ilaha illa huwa. Masu jin turancin gabaki ɗaya su taru, su taru, su taru, su yi nan. Ka gane irin su yi nan. Masu katon duwawu, ku zo, ku zo, ku zo, ku zo, ku zo, ku zo. Ko ba ku kai, ko da hannu za mu ke yin magana, mu ke yin haka. Na fi son mai katon duwawu. Turanci wai wa ya gaya maka wai turanci wai shine alfarma ko turanci shine ilimi? Yes, ko ni da nake maka wannan maganan, kai ni fa shekarun baya in zaka tambayi su Aminu Ala, bari in gaya maka, kai ni fa fuka-fuki ne a turanci. Bari in gaya maka, wallahi da ina da fuka-fuki na tashi sama da turanci zalla. Bari in gaya maka, da turanci ma nake ci. To amma ni babu abin da ya taimake ni a duniya irin yaren Hausa. Yare na na Hausa shi ya kai ni matsayin da nake, although turancin na dan taimakawa one way or the other, amma dai abin da ya kai ni matsayin da nake ba turanci bane. Turancin banza, turancin wofi. Mata ta, kar Allah ya sa ba dai ta iya fullancinta ba, ta iya Hausa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kuma duwawu ba abin banza bane. Yauwa, duk macen, duk namijin da yake tare da macen da ba ta da duwawu, yauwa, to kana tare da muciya kenan. Ai ni duk wacce ba ta da duwawu ban ɗauke ta mace ba. Bari in gaya maka, duk wacce za ta zo sangalin banza, sangalin wofi, kina nan kaman a bula da darbejiya, me za a yi da irin wannan macen? Ai mace mai jibgegen duwawu, doguwa, mai shape, mai diri, ai ita ce mace. Ga hanci, ga gashi, ga tsawo, ga fata. Alaji Allah ya tsine wa turanci albarka. Kuma akwai masu jin turanci da yawa da matata ta fi su ilimi, ta fi su nutsuwa, ta fi su wayewa, ta fi su kyau, ta fi su sanin. Ka san me ilimi a wajena ni? Ilimi shine sanin ya kamata. Abin da ya kamata a yi shi a san da ya kamata, a bi abu rayuwa, abu order, abu dokan miji, a ilmance, a addinance, mace ta buwa mijin umarnin mijinta na gaske. Yauwa, ni a wajena shine ilimi, ba wani turan. Allah ya tsine wa turanci. Masu katon duwawu, ku taho, ku taho, ku
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Babiyana ta yi magana kan ƙona shagon Rahama Sa'idu da aka yi a jihar Kano. Babiyanan dai ta bayyana wannan abu ne a shafinta na TikTok, inda ta ce bata ji daɗin abin da ya faru da wannan baiwar Allah Rahama Sa'idu ƙawarta ba, domin ko ta ɗauki Rahama Sa'idu a matsayin 'yar uwa wadda suke fafutuka a masana'antar TikTok. To sai dai a halin yanzu kuma Babiyanan dai ta bayyana ne inda ta nemi gwamnatin Kano da ta yi wa Rahama Sa'idun afuwa saboda ɓarin zancen da ta yi. Babiyana dai ta bayyana hakan ne inda ta ce Rahama Sa'idu ta yi ɓarin zance, amma kuma gwamnatin Kano mai alfarma ta yi haƙuri ta yafe mata kan wannan kuskure da ta yi. Wanda hakan ne fa ya jawo cece kuce a yanzu, inda wasu suke ganin Babiyana ta kyauta ta fito ta yi wannan magana, wasu kuma suna ganin bai dace ba. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon ku ji daga bakin Babiyana Queen of Update, sai ku gani wa idonku.
Assalamu alaikum, barkanku da warhaka. A yau ne ake ƙoƙarin rushe shagon Rahama Collection. Allah Ubangiji ya kiyaye na gaba.
Sannan dan Allah dan Annabi, gwamnatin Kano, gwamnati mai albarka, a yi haƙuri, ke uwa ce maba da mama. Abin nan da ya faru, Rahama da ta fito ta yi ɓarin zance, an san bata kyauta ba. Dan Allah a yi mata afuwa, a yi haƙuri. Dan yanzu na ji ana ƙishin kan cewa ginin ma da aka yi a gefen makarantar gwamnati yake illegal gini ne, don haka rushe ginin za a yi. Don Allah don Annabi, gwamnati, a yi haƙuri. Rahama ta yi laifi, bata kyauta ba, don ba wanda ya isa ya fito ya ja da gwamnati, ko da babansa ne shugaban ƙasa. Yawwa, ya kamata mu ringa bincike 'yan TikTok, ba komai bane za mu zo mu yada a midiya ba mu san asalinsa ba. Saboda gwamnatin Kwankwasiya ita ba ta wasa da yaro, ba ruwanta, ba ruwanta da wai ke mace ce ko namiji. Kina yin abu za a baki wuta. Kuma 'yan Kwankwasiya, in ka ci tuwo da ɗan Kwankwasiya, ka tabbatar miya ka sha. Yauwa, ba a bin su bashi. Yauwa, ya kamata ku sani. Yauwa, dan Allah dan Annabi, 'yan Kwankwasiya, ilahirin 'yan Kwankwasiya, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Yauwa, dan Allah a bawa Rahama ta ci arzikin nan tunda ta zo Kano. Duk wanda ya zo Kano misali ya zo ya ɗan dandali arziki, dan Allah a yi haƙuri a basa. E, Rahama bata kyauta ba, a yi mata afuwa. Temper justice with mercy. Dan Allah dan Annabi a yi haƙuri, a yi mata afuwa. Kun san yarinya ce, wani bin mutum zai yi abu out of anger. Eh, out of anger, ba ta tsaya ta yi bincike ba. Ashe wurin filin ma filin makaranta ne, illegal gini ne. Ka gani waɗanda suke gefen shagon Rahama da su ba su yi abu ba. Kin ga irin wannan ka jaza wa mutane. Shi kanshi wanda ya gini yake karɓan haya yake cin abinci, shi ma an jaza masa. Kaga shine wannan, in ka zo waje sai a riƙa Allah ya wadarin 'yan TikTok ana gudun mu. Dan Allah mu ringa controlling bakin mu. Baki da kuke gani yana kai mutum ga halaka. Sometimes ko an maka abu, ba wai baka da ƙarfi bane. Ba wai baka da ƙarfi bane. In an maka abu ka yi haƙuri, ka yi shiru. Yanzu tsakanin haƙuri da rashin sa ƙalilan ne. Yanzu mai gari ya waya. Ƙarshe ba ma rushe signboard ba, gashi an rushe abin da ya fi signboard. Dan Allah dan Annabi, 'yan TikTok, mu dinga shafa wa kanmu lafiya. Sai an zo an tashi an kama mu, misali baka da wanda zai cire ka ko abu makamancin haka. Yanzu mai gari ya waya. Allah Ubangiji ya kiyaye gaba, Allah ya mayar miki da alkhairi Rahama. Dan Allah dan Annabi mu ringa suturta bakinmu, mu ringa farza shi, mu ringa shan ruwan alwala, mu dinga mai wankan tsarki, saboda ita wannan gwamnatin ba ta wasa da yaro. Kana yin abu za a auna ka gaba, shine kawai gaskiyar lamari. Ba ruwansu da ke mace ce ko kina da abu a kirjinki, su ba haka suke ba. Kina yi za ki ga hukunci, ko za ka ga hukunci, ko waye kai. Yawwa, damusa ce bata san na gida ba, abu a hankali.
Babu yadda za a yi, Zaradin, saboda wata alaƙa ka da wata mace ko kuma wani mutum ko kuma waye ma, a ce wai ba za a bi doka ba a jihar
To amma Salisu Hotoro, shi Muhuyi Magaji Rimin Gado kar mi nisa, ya gaya min cewa bai ma san ta ba ma, babu shi da wata alaka da wannan yarinya kamar yadda ake ta zarge zarge.
Ce kawai kila yake faɗa. Ai a yanda yake mu'amala, yanda yake magana da ita, mu ba mu kalli bai santa ba a idanunmu. Abin da ya nuna mana ma shine ya fi sanin ta ko kuma ya fi alaka da ita akan shi wannan babban daraktan na hukumar raya birane ta jihar Kano da ya kirawo yake masa titse.
Duk mutanen da yake kira yana titsiye su din misali, me yasa ba a ji kun yi magana ba sai akan wannan gaba?
Duk sauran mutanen da yake kirawa ita ina titsiya, ka taba ganin bidiyon sa ko kuma a ce wanda ya yi abu ya yi laifi aka hukunta shi, shi zai zo da kyamara? Ka sani fa, shi fa bidiyon nan da ya fita na rashin kyautawa da kuma tsiyan da yake wa shi wannan daraktan na hukumar ta NUBDA fa ba fa daga hukumar ta anti-corruption ya fita ba, ba wani ne daga cikin jami'an gwamnati ya fita da shi ba. Ita fa wannan yarinyar ita ce watakila ya bata dama ta zo da kyamarar ta ko kuma aka ɗauka
aka A bisa zargin da kake kenan misali.
Shafinta. Zargin da muke kenan, ta je ta saka a shafinta na TikTok domin ta nuna girma da ƙarfin da take da shi a gurin wannan hukuma, shugaban wannan hukumar.
Yadda ranka ya fusata kan wannan lamarin baya nuna cewa kamar ko kai ko wani wanda kake karewa a gwamnati kamar kuna ba kwa jin daɗin yadda yake yin aikin sa, yadda yake cewa yana aiki bilhaki da gaskiya.
Ba wani tsorewa wani ido da iko kuma wai ya hana mu rawa gaban haske saboda yana yin aiki bisa gaskiya da riƙon amana. Mu da a ce wannan ɗin ma ike yi, mu ne mutanen da za mu tsaya kai da fata mu tabbatar da cewa ya yi nasara a aikinsa.
Wasu suna cewa saboda kamar tenuwa ɗin nasa, wato wa'adinsa ya rage kamar 'yan watanni ne haka, shi yasa kuka samu wannan gaba kuke huro wuta yadda shi gwamnan jihar Kano zai ji ku goga masa shi Muhuyi ɗin bakin jini, yadda gwamnan jihar Kano zai cito kuma ba ma zai
Idan wannan ne, me yasa tun da farko ba mu goga masa baƙin jinin da ba za a mai da shi kan kujerar tasa ba?
To jama'a, barkamu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da Salisu Yahaya Hotoro, babban mai taimakawa gwamnan jihar Kano kan harkoki na yaɗa labarai a shafukan sada zumunta. Hajji Salisu, barka da wannan lokaci.
To Malam Zaradin, barkanmu da yawa wannan lokaci, barka da yamma.
To a barkanmu dai. Wannan batu na Rahama Sa'idu da hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano da ma zargin da ake ma hukumar tsara birane ta jihar Kano ita ma, menene za ku ce ne, ina aka kwana?
Shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe na jihar Kano ya kirawo daraktoci.